Ya sai madalla, faɗa da cikawa ba a yi kamar tsarin ba. Gidan daraja Kwankwasiyya sai madalla, faɗa da cikawa ba a yi kamar tsarin ba.
Gidan daraja.
Abdullahi, ka ga mai gida ya zo?
Masu hidima da su, Allah ya saka musu alheri. Mu da muka same su muka zo, Allah ya saka mu da alheri. Da ake zuwa irin wannan fari daban-daban an daina insha Allah. Wannan saƙo ina ƙara koyar da mu mabiya da kowa akan wannan ɓangare idaki, kowa daidai gwargwadon sa ibada. Kuma alhamdulillahi mun gani kafin wannan ranar ko da muka zo, yan uwanmu wurare daban-daban ya kira mu Ɗanbatta, mun ga irin wannan tallafi na marayu. An kira mu wurare, mun ga irin wannan tallafi na marayu. Mazaɓu, unguwanni, ƙananan hukumomi daban-daban, 'yan Kwankwasawa suna koyi da shugabanmu, suna bi, suna taimakawa al'umma. Saboda haka wannan koyi ne mai kyau, kuma wannan ya samo asali a addininmu da koyarwar shugaba sallallahu alaihi wasallam ke cewa irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku taimaki wanda suke ƙasa na ƙasa na doron ƙasa, wanda yake sama zai taimaka mu. To muna tawassuli da wannan taimako, muna neman taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya taimaki tafiyar mu domin mu ceci Najeriya da Kano. Da fatan Allah ya karɓi wannan sadaka da aka kawo, ya yi mana albarka, ya wannan makaranta albarka, ya wannan ɗalibai albarka, ya wa garinmu albarka, ya al'umma gaba ɗaya albarka. Kai mu gaba da za a samu gwamnati mai saurare da ƙasa, gwamnati mai jin tausayi a zuci, gwamnati mai share hawayen al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina gabatar da shugabana, sakataren jam'iyyar PDP, Alhaji Jamilu Ɗanbatta, wanda shi ne shugaban wannan tawaga, ƙarƙashin sa muka taho, zai gabatar da bayan sa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا حمدا ولك الشكر شكرا شكرا. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya tara mu a wannan guri, wanda cikin yardarsa ne Hajiya muka ziyarce ki a yau. Na tabbata da ni da wasu daga cikinmu kamar Hajiya Rabi Hotoro ba baƙi ba ne ba a nan. Dama irin wannan abin kusan mun yi ɗaya biyu a cikin irin waɗannan abubuwa. Kamar yadda mai jawabi da ya gabata ya faɗa, wannan tawagar Hajiya kwamiti ne mai zaman kansa wanda a duk shekara in jagoranmu ranar da aka haife shi ta zagayo, yakan yi abubuwa na alkhairi wanda mutane zai zama abin da ya kamata a yi koyi da shi. Alhamdulillahi, alhamdulillah, muna alfahari da wannan abu na alkhairi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alkhairin a cikin mutane shine mutumin da mutane suke amfana. Wataƙila Hajiya in ana bibiye da mu ko abubuwan da muke tafiya, za a ji a cikin wannan sati dai da girma jagora ya buɗe makaranta ta gyaran hali, wanda a baya a gwamnati muna da irinta, gwamnati ta jihar Kano ta rufe ta. To ba za a zauna a ci gaba da tafiya da mutane kuma a haka ba. Ya kamata in an samu mutane masu irin wannan tunani a ce an faɗaɗa irin wannan abin. Muna kuma addu'a Allah ta'ala ya gyara mana. Na biyu, ko a jiya Hajiya da girma jagora ya buɗe katafaren masallacin Juma'a wanda ya saka sadakatun jariya ga mahaifinsa maji daɗin Kano, Allah ya gafarta masa. Daga cikin irin abubuwan alkhairin da ake yi shine ya haɗar da tunawa da 'yan uwanmu marasa lafiya irin na wannan gida da kuke fama da su. Su ma mutane ne kamar mu, wanda dukkaninmu ba wanda ya fi ƙarfin ya samu kansa a cikin irin wannan. Kuma mun yi imani ga Allah da shugaban halitta Annabi Muhammadu, ba su Allah ya jarabe su dan baya son su ba ne, ba kuma mu ya ban mu da lafiya da hankalinmu dan yana son mu ba. Illa iyaka wata hikima tashi da wata aya da yake so ya ajiye.
Allah shine mafi cika alƙawari. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ƙarfafa zuciyar mutanen da suke da kyakkyawar zuciyar su tallafe su. Hajiya, kamar kowace shekara yau ma wanda da izinin ki za mu sa a ɗauko wannan kaya. Daga ciki abin da ya shafi sutura ne, su sabunta na sabuwar riga da ɗan sabulun wanka, su yi wanka su ji daɗi. Mun sani abin ya yi yawa, gwamnati wani abin yana shanye kanta, ɓangaren suturu, sabulun wanka. Ko a nan aka ce wani ya yi wankan ya sa sabuwar riga, shi ma ya ji. Don ko a cikinmu mu masu lafiya, ran da duk ka sa sabuwar riga ji kake a ranka kamar ba wannan Jamilu Ɗan Battan ba ne. Wataƙila na sa sabuwar riga sai in fito ina haka ko na burge hasiya. To su ma so muke su ji daɗi a zuciyarsu, su ji cewa yau wai wace irin rana ce wanda Allah ya sa ko ba za su yi addu'a ba, ai ce aka yi kawai ka sa zuciyar wani ta yi haske. In zuciyar wani ta yi haske, kai ma sai Allah ya haskaka mai. Malamai da yawa sun bayar a kisoshi da yawa, faɗakarwa ce ta manzan Allah. Duk lokacin da damuwa ta yi maka yawa a rai, idan gidanka da wani maraya da kake riko, in babu, duba makwabta daga nan har gida 40, ce a je gidan hajiya wancan aikwata, an ce ta ɗauko wani maraya tana riƙonsa, da Allah a kira shi. Ko ba ka da abin da zaka ba shi, shafa masa kai kawai, in Allah ya da farin ciki zaka kwana. To wannan hajiya ba wai ga masu wanda suka rasu ba, masu rai ɗin ga su wanda suke buƙatar a kyautata musu, ajiya musu daɗi. Wannan shine irin daɗaɗawa ko kyautatawa ta shi jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan sadakatar jariya. Muna addu'a yadda ya kyautata musu, Allah ya ƙara ya ninka masa suturarsa. Allah ya san buƙatarsa, Allah ya biya masa. Hajiya, yana son yi amfani kamar yadda aka faɗa, wannan kaya ne hajiya, kin gani kowanne haka riga da wando ne. A ɗaga yaran nan da an musu wanka su ɗan sabunta. Kaya ne na mutum 50 da sabulai da man shafawa. A yi wanka, a yi wanki, a sa sabuwar sutura, shine burin. Na gode jama'a, salamu alaikum. Nan bayan Allah, Allah ya ba su lafiya, Allah albarkaci rayuwarsu. Mun gode ƙwarai da gaske. Madalla. An ɗauka ko?
Ita mata buɗa mana kuma.
Sai ki ɗaga ko?